ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صبر 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 15 ga watan Mac, shekara ta 2025. Wannan ne tasiri na 32 a cikin Suratul Tauba. Za mu tashi aya ta 49, faɗin Allah madaukakin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah maɗaukin sarki ce wa minhum, daga cikin munafikai, mai ya ƙulu uballi wala taftinni, ko wanda yake zuwa ya gurfana gaban annabi ya ce da Allah ka bani izinin in zauna a gida, kar ka matsa min sai na bi ka yaƙin nan. A matsa mashi je yaƙi, shi yake nufi da an fitine shi. Shi dai ya zauna ya ci ya sha ya surutu ya bacci ya shirme. Shi duk wani aiki na kazar-kazar baya so, duk wani aiki na gina addini baya so, duk wani abin da zai wanda zai amfane shi a can gaba baya so. Domin fita jihadi da aikin musulunci abin da zai amfani mutum ne a gaba, ko baya so. So yake a bashi izini ya zauna a gida ya ta shashanci. Shi yasa ki auna ki ga halayenki da ɗabi'unki sun bayi akan haka. Ke dai ki zauna ki kallo, ki bacci, ki hira, ki ci ki sha, ki je unguwa, ki tsegume, ki wane, ki wane. Wannan abin kika fi so a ranki, ki ba mutum da kirki ba ce. Karatun Ƙur'ani, nazarin ilmomi, sauraron wa'azi, ƙoƙarin tarbiyyar ɗiyanki da abubuwan da suka yi kama da wannan duk baya cikin lissafinki, ba ki da alheri. Shi yasa kun ga yaran nan naku 'yan mata, yanzu ya kamata ku sa ido a kansu, ku sabar masu da abin da ya kamata. In ba haka ba ko, to inda akuyan gaba ta sha ruwa nan ta bayanta za ta kafa bakinta. Yaran nan ba abin da suke sha'awa illa surutu, hira, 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 hira. Suna samun chance koya yake aikin su kenan, ba canji. Kullum bakin su motsi yake inda ka san wasu shanu. Taune-taune, ciye-ciye, shaye-shaye, aikin kenan. Duk maganar da suka ji sai sun ƙarasu. Haɓansu dai haƙuri da motsi, in dai ba suna surutu ba to suna maganganun da babu ruwansu. Duk wani abin da zai amfane su wallahi ba za su yi. Yarinya ta zauna tana haddanta, tana ƙwanƙwasan haddanta ya zauna, ba ruwanta da wannan. Waɗanda suka saba da waya su kuma suna nan suna danne dannen waya. Ta ɓata ma kanta lokaci, ta hargitsa ma kanta shiri. Ko neman aurenta aka zo yi, ta riga ta zubar da kanta, labaranta ya kai ko'ina.
Za ga ba ta da wata daraja. Kun gano wannan da kyau? Cewa nake yaran nan su tsaya su kama kansu, su zama masu kawaici irin wadda ake ce ma miskila. Ba ruwanta, ba ka jin kalmar bakinta. Sannan ba kowa take sakin ma fuska ba. Sannan ta karanta magana, ta haddace Ƙur'ani, darussanta na ilimin zamani ta iya shi da kyau, ta kalli halayyanta da ɗabi'unta, irinsu ne ake yabo, sai ta kwalliya da shi. Ba irinsu ba ne sai su bari. Inda aka ce wa minhum man yaqulu, da ba su ce ba za a iya kaito. Eh, an ba da labarin abin da suka ce. Yana daga cikin ɗabi'un munafukai surutu na rashin kan gado, na rashin gaira ko dalilin shi. Yasa Allah ce daga cikin su man yaqulu, ko wanda yake zuwa ya ce i'zalli, kai man izini in zauna gida, wala taftinni, kakka fitine ni cewa sai na je jihadi. Sai Allah ce ala fil fitnati saqatu, ai cikin fitina suka fada. Wannan abin da suke sha'awa shine fitina. Kun gano wannan? Shine fitina. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Sannan ita jahannama ta isa ta zama makewaya wacce za ta zagaye ta lulluɓe kafirai baki ɗayansu. Wanda shi kafiri in ya shiga jahannama, to shimfiɗa ake mai na garwashi. Ɗakin ki ba akwai shimfiɗan tiles ba, wata ledan ƙasa, wata kafet na rock ɗin nan, eh, wata ta shimfiɗa tabarma, wata ta zauna a kan siminti. Wannan dandaɓe da daɓe da aka yi ma ɗaki, ɗakin ‘yan wuta haka yake. Za a masa shimfiɗa amma na garwashin wuta, simintin na garwashi ne. Lahum fi jahannama mihadu wa min fawqihim gawash. Sama rufin ɗakin ki ƙila da asabari ne ko da jinka ko kuma silin ko POP ko ƙila soro ne. To su ‘yan wuta da garwashi aka yi shi. Jin wannan bai isa ya sa ki nutsu ki bi Allah ba. Eh, jin wannan, ki ji irin mummunan shiri da Allah maɗaukin sarki makangararrun bayi, bai isa ya sa ki nutsu ki bi Allah Maɗaukakin sarki ba. Abin da aka ce maki ki ji tsoron Allah ki bari, ki daure ki ji tsoron Allah ki bari. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine mala a tafsiri ya ce wa minal munafiqina nasun, daga cikin munafikai akwai wasu mutanen da yasta'zinunaka fi takhallufi anil qital, suna zuwa su kalallame ka da baki, suna roƙon arziki akan ka ba su izini kar su fita jihadi, hatta la yaftatanu bi nisa'ir rum, domin kar su je su ga kyawawan matan Turawa su ɗauke masa hankali. Kun gano wannan da kyau ku? An Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala, daga Jabir ɗan Abdullah Allah ya ƙara mashi yadda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu da Jidd ibn Qais, ya ce ya ji annabi yana ce ma Jidd ɗan Qais, ya Jidd, hal laka fi jilad ibn al-Asfar? Qala Jidd wa kana min shuyukh al-munafiqin. Shi wannan tsoho ne daga cikin tsofaffin munafikai. Kun gano wannan? Annabi ya ce ba ka je ka nemi ɗaya daga cikin matan Turawa ba? Sai ce a ta'azzana li ya Rasulallah, za ka bani izini ne in je in samo ɗaya ya manzan Allah? Fa inni rajulun uhibbu nisa, ya ce ni mutum ne mai jaraban son mata. Wa inni akhsha in ana ra'aitu nisa'a bani al-asfar, ya ce in har muka je yaƙi na ƙyallar ido na ga matan Turawa, an aftatina, kar in fitinu an je yaƙin kafirai ni kuma a ɗige da man bulalan Zina ko kuma rajamu. Kun fahimci wannan? Ki kada je fara fitina, wallahi ba zai iya daure kwaɗayin shi in ya gansu ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai annabi ya ce wa huwa mu'ridun anhu, ya kau da kai, kau da kai, ya kada azintu laka, je maka izini, je ka zauna gida, ba sai ka je ba. Tunda kai an je yaƙin ma idan ka na kan mata, baka gansu ba, labarin su kake ji. Saboda ka je ka zauna, Allah ya ba da sa'a. Fa nazalat aya, sai ga wannan ayan ta sauka. Kullun tsoron da nake ji mana yanzu, wannan mutumin haka ya ƙara rayuwar shi mutu a haka. Yau da mutuwar shi sama da shekarar 1400, yana nan cikin wahala. Sanda yake raye ba abin da ba faɗa mashi ba ya ƙi ji. Da ya karɓa ya ji, da zuwa yanzu abin ya amfane shi. Gudun da nake mana kenan. Ƙiri-ƙiri muƙi cin moriyan abin da muke kan shi. Mu ɓata ma kanmu lokaci ga abin da ba shi ya kamata mu amfana da shi. Lokacin ki zai wuce. Damar da kike da shi a lokacin da ake cewa ki ci wannan daman, daman zai zo ya ƙwace miki. Ko kin ƙi ko kin so. Yanzu ba muna matsa mai ke karatu, ke hadda, ke kaza, kin ki ba. Za a zo lokacin kina sha'awan ki kuma ba ki da daman ki. Kwaramniyan 'ya'ya da miji da 'yan uwa da waye-waye ya ishe ki. A lokacin zai zama kawai ta ki kike yi, ba ki gaza da wanda ya faɗa rijiya ke neman ceto ba. Duk sai kin tuno waɗannan abubuwa a lokacin da tuna su bai da amfani gare ki. Allah shi kyauta. Wa qad radda Allahu shubhatahu wa shubhata man wafaqahu alaiha. Allah madaukin sarki ya maida musu da martani akan wannan abin da ke masa gizo. Duk wanda ya ɗauko shubha irin nashi yana zuwa yana kalallamewa don a mai hanzari. Allah ce ala fil fitnati saqatu. Ay falya'lamu annahum bi maqalatihim hazihi, su sani wannan zancen da suka farta ma annabi, saqatu wa taraddaw fi hawiya al fitna, ai sun riga sun fada tsakan balahiyar fitina. Ina atadaru bil ma'azir al kaziba, sanda suka zo suka ba da hanzarori na ƙarya. Jama'a, ɗabi'ar munafiki ne, duk lokacin da ya zo kare kanshi sai ya ƙarya. Za a tambaye ka wane me kaza, sai ga bari ya ƙarya don ya kuɓuta. Wannan ƙaryan ko to ba kuɓuta yi ba, a bakin 'yan duniya sun ƙyale shi, amma a wurin Allah daidai yake da wanda ya sulmiya cikin jahannama. Gara ki faɗi gaskiya a miki bulala 1000 wallahi, ki samu lada a duniya kuma ki kuɓuta a lahira. An fahimci wannan da kyau? Sanda kike yin ƙarya kin nuna ba kya jin tsoron Allah, kin fi jin tsoron wani. Ba ki ganin girman Allah, kin fi ganin girman wani. Ba ki ganin kwarjinin Allah, kwarjinin wani da wani ke gani. Saboda haka ke ko riga kun ɓata da Allah. Allah baya yin ki kwata-kwata. Kin shiga uku. Yanzu wannan ƙarya suka faɗa don su mori wani abun duniya. Kun fahimci wannan da kyau ko? Mala ya ce min haisu ya zumuna ittiqa al-ta'arrud lil ismi, wai sun ya zargi ko duka ko wani hukunci kike tsoro kar a yi miki wannan yasa kika yi ƙarya. Su ma abin da ya sa waɗancan munafukan suke yi kenan. Idan mai gidanki ko mahaifinki ko wani jagora ko wani malami ya tambaye kaɗai, masu ƙarya marasa imani ke yin ta. Ita ƙarya hajar su ce. Da kina da imani za ki wannan. Kenan duk sanda kika yi ƙarya, ki sa a ranki yanzu an tuɓe miki rigar imani.
Kawai sai mutuwa ta sauko maki a wannan lokacin. To ki ƙarasa wurin Allah ki ce mishi ne. Ta Allah ya sauka. Mala yake cewa wa shugulul qalbi bi muhasinihinna, tsoron kan mu je yaƙin kyansu ya sha makance zuciyoyinmu ya sa kawai suka ce bari su je su roƙi Annabi izini kan su je. Su ko matan nan kamar matan hurul ilmi. Kun gane wannan da kyau ko? Balarabe ne ba wai yake zakwaɗin tsoron kar ya je ga matan Turawa. Mecece baturiyar tafi balarabiyar? Kun gane wannan da kyau ko? Daga nan za ki san cewa uzuri ne na ƙarya, uzuri ne na yaudara, rashin imani kaɗai ya ja suka faɗa wancan kwazazzaba. Sai Allah ce wa inna jahannama, kun ga jahannama, la muhitatun bil kafirin. Wallahi Allah ya yi ya kewaye munafikai da ita. Duk inda suka bullo, duk dabaran da suka ɗibo, wallahi sai sun afka mata. Inna nara la muhitatun biman kafara billah. Wuta ta zagaye duk wanda ya kafirce ma Allah, wajahada ayatahu, jayayya yi musu ayoyin Allah, wa kazzaba rusulahu, kuma ya ƙaryata manzon Allah. Jami'atul lahum yawmal qiyama, ita jahannama za ta tattare su ta murƙushe su a cikin ta ranar tashin alƙiyama. Wa kafa biha nakalan wa balan, lalle jahannama ta isa ta zama wajen horon makangara, wajen azabtar da masu kunnin ƙashi. Haza wa idun lahum alfitnatu allati taraddu fiha. Wannan alƙawarin azaba ne da Allah maɗaukin sarki yi masu wacce za su gangara cikinta. Wa bayanu anna iqabuhum bi ihatati jahannama bihim iqabun alal kufr. Cewa da aka yi za a zagaye su da wutan jahannama, wannan hukuma ne na kafircin su, allazi hamalahum ala zalika li'tizar, wanda ya ja suka riƙa kawo waɗannan uzurori na ƙarya, suka riƙa yin ƙaryan ƙarara. Wa inna ma tuhitu an-nar biman ahatat bihim hatayahum, ita wuta Allah yana sa ta kewaye mutum ne wanda zunuban suka kewaye shi, hatta la raja'a fi tawbatihim, wanda ba a fatan za su tuba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ce, bala man kasaba sayyi'atan, kaga duk wanda ya aikata ayyukan sabo, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma zunubai suke mai linzami suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne tsantsan 'yan wuta, hum fiha khalidun, in sun shige ta sun shige ta dindindin. Kun ji jama'a, ba su kira ruwa ba, take da ki zama haka. Duk wani abu da kika ji Allah ya ce ki bari baya so, Allah ki bari, wannan abin ba zai haifa miki ɗa mai ido ba, kuma sai kin yi nadama. Dududu jama'a, shekarun mu nawa ne da za mu yi wanda ya rage a duniya? Ko jiyan da muke ɗiban sheɗa ba daɗi. Eh, in cikin zafin rana muke, ba AC, fankan yin da ke buga haka ne, kuma a haka ki ƙibin Allah a hakan. Ko gida kika koma haka za ki je ki tarar da shi, gara ma na an kunna janareto fanka na hurawa. Can ba nefan ba janareton, kuma ɗakin ki hundo ɗaya ne, sai an ci sa'a ne a sa ma falon ɗaya, a sa ma uwarɗakan ɗaya, babu cross ventilation. In ka shiga ɗakin dum za ka ji kamar ka shiga kabari. Kuma haka za ki haƙura ki kwana, kuma ki kasa haƙuri wajen bin Allah, ki kasa. Wannan rayuwar ne kike sha, rayuwar hutu, rayuwar jin daɗi, ba ki da matsala a wannan. ‘Yan hutu waɗanda suke hutawa a duniya, Allah ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Ki je ki ji yadda suke. Mota ce, kafin ya fito ko ta fito su shiga motar da minti 30 ko 40, An kunna motar tana sulo saboda kada ya shigo bai ji AC. Awa 3 kafin ya shigo falo an kunna AC. Bedroom ɗin shi yanayi ya yi cif cif. Ba inda zai shiga, habban ɗaki sanyi ke buga shi. Ya je ofis haka. Duk inda zai je wajen mu'amala da 'yan uwan shi 'yan duniya, haka zai je taras. To su ba su bi Allah ba, sun samu sassauci. Ke kin ce Allah za ki bi, kin ƙi ki bi shi, kuma babu sassaucin. Ki mutu a haka, kin yi asara biyu. Duniya ba ki same ta ba, lahira kuma babu tabbas za ki same ta, saboda halinki da ayyukanki. Kun gano wannan da kyau ko? Jama'a, gara mu dage mu daure mu haƙura da matsala ɗaya. Haka wallahi gara mu daure mu haƙura da matsala ɗaya. Mu wahala a duniyan nan mu bi Allah don mu je lahira mu samu sauƙi da sassauci. Duk yanda ke ganin lahiran nesa take, wallahi kusa take. Duk yanda ke gani. Yanzu da sai ga tsoho ɗan shekara 80 yana moruwa. Amma tsoho ɗan shekara 80 ko ne ke moruwa? Ana nan za a komo 'yan shekara 60. Ana nan za a komo lokacin da in mutum ya kai shekara 40 har zuwa ake ana ganin shi. Da ɗan shekara 40 fa. Ya riga ya gama rakakkaɓewa. Ba mamaki kafin ki kai 40 ɗin lokacin ya kusa. Don wani ilimin kimiyya da na ga an yi bincike, BBC ta wallafa, wai ana fara tsufa ne yanzu daga shekara 35. Wallahi ku je ku karanta, yana nan kan platform nasu. Yau shekaran ki nawa? Shekaran ki 33, kin ga saura shekara 2 ya fara tsufa. In shekaran ki 20 saura 15. In 25 saura 10, in kin ta sama 30 saura sauran. Allah ya kyauta. Ya za mu shiga taitayin mu. Aya ta gaba Allah maɗaukin sarki ya ce,
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
In tusibuka hasanatun tasu'uhum. Su munafukai ɗabi'ansu, duk sanda wani mugun abu ya same ka, duk sanda wani kyakkyawan abu ya same ka, sai ransu ya ɓaci. Ana nan sai aka jarraba sai kika ci, munafukai su ji kamar su mutu. Ana nan kika samu mijin aure mai addini, mai mutunci, mai ɗan abin hannun shi, su ji kamar su haɗa zuciyarsu su mutu. Suna nan Allah ya baki haihuwan ɗa na ƙwarai, yara suka zo masu mutunci, su ji kamar su mutu. Suna shiga cikin damuwa duk sanda wani alheri ko ya yake ya same ka. To su haka suke. Shi munafiki mahasadi ne. Shi baya son kowane irin alheri ya samu mutum. Kowane irin alheri baya son ya same ki. Damuwa yake yi, ya ji kamar ya haɗe zuciyar shi mutu. Wa in tusibuka musibatun, haka idan musiba ta same ka, ya ƙolo sai su ce kada akhazna amrana, mun gode Allah da muka kama kanmu ba ma ciki. Ne muka janye kanmu ciki, wannan ta matse muku. Ko da kuka ce kun ji kun gani, to wallahi ruwanku, mu dai Allah na gani ba ma ciki. Kada akhazna amrana min qabl, tuni mun janye kanmu. Wa yatawallu, sai ga sun yi tafiyan su, hum farihun, suna cikin farin ciki, suna jin daɗi, wani sharri ya same ka. Mun fahimci wannan da kyau? Murna, murna, ana ta jin daɗi, ana ta jin daɗi, wai wani sharri ya samu. Kun fahimci wannan da kyau ko? Can makarantarmu da ta yi gobara kwanakin baya, haka aka kawo min bidiyo clip na wasu sun zauna ana ta dariya, ana jin daɗi, ana za mu ga yadda zai yi, ai ga makarantar nan ta ƙone, ana ta jin daɗi. Na ce ikon Allah, sun manta da ba mu da shi, Allah ya zo ya ba mu.
Yau kuma wanda ya ba mu ya sauko da jarrabawa. Sun manta fa yana nan ba bacci yake yi ba. In ya tashi ba mu wanda ya fi wannan, to kuma sai su yaya? Mun gano wannan? Aka zo aka faɗa min, wasu kuma suna cewa to gashi nan ya kasa gyarawa har yanzu. Muna nan muna jin daɗi. Sun kasa gane akwai shekaran da Ka'aba fa ta gobara. Akwai shekaran da aka yi gobara a masallacin Annabi har mumbarin shi ƙone. Idan makarantar Zini Shago ta yi gobara ta ƙone, jarabawa ne daga wa? Dama Allah yana ƙyale mumini ba jarabawa. Wai shi ne wai ya zama abin murna da jin daɗi. Za mu ga yadda zai samu kuɗin, za mu ga uban da zai ba shi kuɗi. Wanda zai ba mu yana sama, yana al'arshi. Shi ya ba mu a baya kuma zai ƙara ba da, kuma sai ya ba da wanda ya fi wannan. Sha Allah. Wannan ɗabi'un munafukai. In alheri ya same ki, ki ta baƙin ciki. A ta damuwa ɗan yanki ta samu miji, ta jin haushi. Mijin yanki ya kawo maki kayan sallah. An gode. Wata ya kama da roba, an daina yayin wannan. Ba shi kyauta. To ko bai duba ba ne, ko shi ma kyauta aka ba shi. A kashe lafiya. Ba ka suke ba. Zuciyanta kamar ya fashe, yana ta farfasa, tana jin haushi. Kun gano wannan da kyau? Ta jiyo labarin mijin wata ya tafi umara, ta ji kamar ta mutu tun da mijinta bai da kuɗin motar zuwa Kano. Hankalin ta tashi, tana jin haushi. Wai ya je umara. Madadin ta roƙi Allah, Allah ya sa baɗi da su ciki, wanda suka tafi kuma a masa addu'a Allah ya ba su lafiya, aiki karɓe ibadu. A ita tana cikin damuwa. Kin ɗinka sabon hijabi, matsala. Kin yi kayan sallah, matsala. An sai miki rago da kaji da sallah kin yanka, matsala. A'a. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Qala Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce alhasanatu fi yawm Badr. Da ya ce in tusibuka hasanatu, in abu mai kyau ya same ka, shine abu mai kyau da ya samu annabi da sahabbai shine nasara a ranar yaƙin Badar. Suka wusu suka kafire kai. A ranar Badar Allah ya nuna shine Allah jama'a. Allah ba abun wasa ba. Kai, Allah yana burge ni. A'a. Kafiran Maka mugaye ne marasa mutunci. Wayan bala'i suke da shi, ba su da hankali. Kasan shi arne wayo ke da shi. Suka matsa ma annabi da sahabbai a Maka. Annabi ya ce a tafi Madina da izinin Allah. Duk wanda zai tafi su ƙwace kayan gidan shi, su ƙwace kayan kasuwan shi, su ƙwace rumfan kasuwan shi, su ƙwace komi nashi. In ya kama hanya ma sai an tura 'yan iska sun lalube shi, sun kwashe komi, ko ruwa ba za su bar shi da shi. Haka sahabbai suka riƙa hijira a zafin saharan nan suna biyo annabi Madina. Mutumin da yake da miliyoyin kuɗi, wallahi rigan jikin wani ma sai an yaga ta, sannan ke barin shi tafiya. Wannan abin ya damu sahabbai. Wannan yasa suka ce wallahi mu ma za mu riƙa tara ayarinsu na 'yan kasuwa muna ƙwace kuɗinmu da suka ƙwace. Kun gano wannan? Ran nan sai kafiran Makka suka haɗa kuɗi masu sunan kuɗi. Aka ba Abu Sufyan, ƙwararren ɗan kasuwa ne, aka haɗa tim na fitattun 'yan kasuwan Makka. Aka ce wannan kuɗin ku tafi da shi ƙasan Sham. Ku zauna kusan wata kuna saran kaya, kuna sararwa, kuna sai kun tara riba da ta ninninka uwar kuɗin. Sannan ku haɗa da uwar kuɗin da riban ku saro kaya ku taho da shi. In aka zo Maka za a saida da ɗan karen tsada. Za a yi amfani da uwar kuɗin da riban da aka samu a shirya yaƙi a farma annabi a Madina. Annabi ya samu labari. Sai ta da sojoji ya ce a ba hanyarsu na wucewa zuwa ƙasar Sham a tare su.
To kafin su isa inda za su tara wannan ayari na 'yan kasuwan Ƙuraishawa, Allah ya ba su sa'a suka tsallake wannan tarkon. Sai labari ya zo ma Annabi da sahabbai ga abin da ya faru. Annabi ya ƙarfafa matakan tsaro na soja a wajen. Ai za su dawo. Sai labari ya iske Abu Sufyan lokacin yana shirin biyo hanyar ya dawo. Nan da nan sai ya tada ɗan saƙo cewa a sauri a je a gaya mutanen Makka cewa ayarinsu na kasuwanci da dukiyarsu na fuskantar barazana. Saboda haka su turo sojojin ƙundumbala su zo su ba ayarinsa kariya. Aka samu wani baƙauye makiri, sai da ya kusa shiga garin Makka sai ya samu dutse ya fasa hancin shi da shi. Hanci na jini ciki da waje. Ya shiga cikin gari ana riƙe da shi na jan ƙafa irin an mai kafirin dukan nan. Aka je aka yadda shi gaban Abu Jahal, kai me ke faruwa? Yana shishshika kamar zai mutu, aka ba shi ruwa, aka haɗa mai ɗan tattausa da farsa, haka ya komo cikin hayyacin shi. Ya ce da ƙyar ya ƙwaci kanshi a hannun sojojin Muhammadu. Yanzu ma Allah ya kiyaye sojojinku na kasuwa, ayarinku na kasuwanci. Kai zuwa yanzu in dai ba ku yi sauri kun je kun kai masa ɗauki ba, to ba wanda zai tsira cikinsu. Su kuma waɗannan jagororin ayarin kasuwancin 'yan dangi, nan da nan ba a ɗauke ma kowa ba. 'Yan birni da 'yan ƙauye aka dinga tara sojoji. Aka ɗibi kuɗi su nono aka fita. A hanya sai Abu Sufyan ya samu wani masanin hanya ya bayyana masa hanyar yanki. Za su yanke hanyar da Annabi zai iya tare su. Ya yanke hanya kawai tafiyan shi. Ya kusa shiga Makka sai ya aika ɗan saƙo a bi Abu Jahali a gaya mai ya dawo da runduna, su sun tsira. Aka je aka samu Abu Jahal aka gaya mashi. Ya ce to Allah ya sauke su lafiya, amma mu sai mun je Badar. An buga mana bajujala. ‘Yan mata sun mana rawa da waƙa. An sha abin sha, mun soke raƙuma, an ci nama, an yi banda. Labari ya kai ko'ina a sassanin duniyan wancan lokacin cewa mu ba kan wallasa ba ne, duk wanda ya mana kan kara, wala sai mai na itace. Abu Sufyan ya yi magiyan duniyan nan. Abu Jahal ya ce ina ya sun suka tafi. Annabi ya ji labarin abin da duk ya faru, sai ya ɗibi sojoji ya ce a tafi. Ana zuwa, Annabi da sahabbai sun riga su isowa. Masana albarkatun ruwa wanda suka san ilimin kimiyyan ƙasa sai suka ce inda muka yada zango a nan, ya Rasulallah, ba wajen zama ba ne saboda tudu ne. In suka je can suka yada zango, in suka haƙa rijiya, ruwanmu da ke tudu zai koma gangare. Za mu buƙaci ruwa sai mun je inda suke. A canza waje. Annabi suka canza waje, aka je aka haƙa rijiyoyi. Sojojin Ƙuraishawa suka zo sai suka yada zango a inda Annabi suka fara yada zango. Suka haƙa rijiyar duniyan nan ba ruwa. Dole suka buƙatu a kan su tura jama'an su su riƙa zuwa sansanin Annabi da sahabbai suna samun ruwan amfani. Da suka je suna ɗiban ruwa sai sojoji suka kama su, suka kai ma annabinsu. Sahabbai suna dukan, suna tambayan su wannan duhun da muke gani tunda da daddare ne, duhun Abu Sufyan ne da tawagan shi ko Abu Jahal da rundunar yaƙi? In suka ci bugu sai su ce ai Abu Sufyan ne, sai su ƙyale su. Suna ƙyale sai su ce mu ga mu gaskiya, su ce ita wallahi Abu Jahal ne, Abu Sufyan ya kai maka yanzu. Sai su rufe su da duka. Shi kuma Annabi yana sallah lokacin da ya ƙare sallah sai ce Allah ku rabu da su. In sun gaya muku gaskiya ku buge su, in sun muku ƙarya ku ƙyale su. Shi yasa mai hankali baya bari a ɗauki mataki a kan shi ke faɗin gaskiya.
An fahimci wannan da kyau ko? Kana ganin za a tuhume ka, za a ci zarafinka, Allah ka fito ka faɗi gaskiya. Komi ta ka ja maka kariya. Ƙarya ko ba abin da take ja ma mutum sai ƙasƙanci. Duk ƙimanka kawai sai zube daga kayi ƙarya. Kun fahimta? Annabi ya tambaye su ya ce, sojojin da mutum nawa ne? Suka ce gaskiya mu ba mu san ko mutum nawa ba. Ce fine. Raƙuma nawa ake yanka kullum? Suka ce muna yanka raƙuma 9 zuwa 10. Annabi ya ce to ayarin 900 ne ko 1000? Saboda duk mutum 100 suke cin raƙumi ɗaya. Kun fahimci wannan da kyau ku? Aka zo garin Allah ya waye aka shata yaƙi. Allah ya ba sojojin musulmi sa'a suka kashe sojojin Badar na arna, sojojin Ƙuraishawa mutum 70. Irga mutum 70 fa yawa ke gare shi. 10 so bakwai. Kuma manya suka daka sura, suka sa makafirai wawa, suka kama manya 70. Wannan ita ce hasana. Kun gano wannan da kyau ku? In wani alheri da daraja ya same ku, sai ɓata ran munafukai. Nasarar da ka samu a Badar, ɗan munafukan Maka ba su ji daɗin ta. Kuka suka dinga yi. Su mugun abu ya same su, annabi ya samu nasara. Wal musiba, ita ko musiban da ya ce in tusibuka sayyi'a, in wani mugu musibatun, in wani musiba ta same ka kuwa, sai ta murna. Shine abin da ya samu annabi da sahabbai a yaƙin Uhud. Aka kashe sojojin annabi 70. Daga ciki akwai Hamza, da da yawa daga cikin manyan sahabban manzon Allah sun yi shahada a wannan fagen. To munafukai ba ƙaramin murna suka yi, suka ji daɗi, suka zuba ruwa ƙasa suka sha. Nabi ya samu matsala. Mun fahimci wannan da kyau. Wa'alam anna hazil aya min tamami wasfil munafiqin. Ku sani, kun ga wannan aya, to ta zama kaman ciko ne na ƙarƙare bayanin sifofin munafikai, sai ɗan abin da ba a rasa. Fa bayyana ta'ala annahum ma'a ma lahum min as-sifati az-zamima. A ciki Allah ya bayyana mana su munafikai tare da siffofinsu abin zargi, wal af'al qabiha, da ayyukansu munana, mutaraqqabuna nuzulan nau'in min al-mihna wal balaya bil mu'minin, suna zaman dako na su ga wani mugun abu ya faru da mu'minai. Gano wannan maƙiyarki ko sai ki faɗa matsala ta jin daɗi, hankalinta ya kwanta. Da gidanki ya dawo gida baki sa mai ruwan wanka ba, ya kwakwaɗa maki mari, kina ihun neman agaji, ita kuma ta ji kamar ta taki Arfa. Ta jin daɗi kin ci bugu. Da mai gidanki zai dawo maki da kaji da wainan kwai, ya siyo maki tsaraban kilishi da katan ɗin lemu da ruwan sanyi. Ranan ko sai ta makara sallan asuba. Saboda kwana za ta yi mata bacci ba, sai dai bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Ta yi ta yi bacci ya ɗauke ta ta kasa. Zuciyarta na riya mata ana can ana jan cinyoyi a ɗakin. Munafiki mugun bawa, jakin banza la'ananne. Munafiki ke. Kun fahimci wannan? Shi munafiki baya son musulmi ya samu sauƙi. Baya son musulmi ya samu ya tsara. Munafiki bai da kirki. Al-murad min hasana huna manfa'atu dunya ala ikhtilafi ahwaliha. Duk wani abin da kika samu na duniya, ko yaya take, wallahi ko zanin ki ne kusa ya ga miki, Allah ya sa kika iya samun zare da allura, ko kika samu wata tela ƙwararra ta bi maki ta maki gamin baki ya koma cucin ta gani. Ai ranar da za a auna ta za a ga jininta ya hau. Saboda baƙin ciki, ba Allah ne faɗa ba? In dai ke mumina ne, alheri ya same ki, Baƙin ciki suke yi. Sharri na samun ki kuwa fa farin ciki. A ce a waye gari yinin sallah ki ɗauko takalminki na sallah ɓera ya cinye rabi. Kina baƙin ciki, ta kuma Allah sarki. Abin sai ya kasa ɓoya ko sai dariya ya ƙwace mata. Wala daɗi take ji. Sai dai ta mata ɗan wayanci. Ta ga kin shiga takaici. Ko safanki ne ya ɓule, daga kin sa safa ga ƙasan ya yage, daɗi za ta ci. Wato za mu ga ƙaryan gayu, za mu ga ƙaryan ƙwambo, safan ma ya ɓule. Ina kasan ƙuda haka take matsiya ce. Famina daga cikin ni'ima sihatul badan, mutum ya samu lafiya a jikin shi, wa wusulul hasad wal fawz bil ganima, da kuma samun yanayi ka samu ganima, wasu ilahi al'ada da cin nasara kan maƙiya, wa wusulul muhabba wal alifa bainal ahbab, kuma a samu soyayya da haɗin kai tsakanin masoya. To duk munafukai ba sa so. Munafiki in ya kina gaisa da ƙawarki tana miki dariya, kina mata, kuna murmushi, kuna jin daɗi, sai ta ji kamar ta mutu. Ita so take ai gaba, ai kiyayya. Shi yasa kullum ƙoƙari suke su koya wa masoyansu kin masu imani. Kun bayyance wannan da kyau ko? Wal murad bis sayyi'a addaduha. Abin da ake nufi da sayyi'a in ta samu mutane kishiyan wancan. Wa hiya al marad. Kana kwanta rashin lafiya, sun fara murna kenan, Allah sa ya mutu, Allah sa ya mutu, Allah sa ya mutu. Ana nan ana murnan baka da lafiya, ana fatan ka mutu, kawai sai aka ka mutu, a ce a wani ashe ka warke, Allah sarki, ai wallahi mu da muka jikin ya tsanani, ai mun ɗauka na ban kwana ne, ce wallahi Allah ta shi ka faɗa, sarki, zuciyar tana nan kamar ta mutu. Allah Allah suke ji a ce to Allah ne ya ji kanwa ne. In sun ji an kira ba sunan ka ba su kashi, wai shi zai mutu. Munafiki kenan. Wal faqar, talauci na samun mutum. Kisa duk yadda kike ki ɓoye damuwar zuciyarki na rashi. So sannan ke faɗi ko kina ganin kaman za a tausaya miki ne. Munafukai in suka ji babu kin shiga halin damuwa, farin ciki suke. Ko da mijinki bai baki ƙarfan fana ba, ki daure ki haƙura. Mun gano wannan da kyau. Wance Allah ya sallame ta, tana can cikin kaya. Ba mijinta ya tafi umara ba, Allah kaɗai san me ba ta nace fa, Allah kaɗai san nawa za ta rage. Tana cikin kuɗi, ki ji kamar ta mutu. Ita nan tana alhinin Allah ya dawo mata da uban 'ya'yanta lafiya, ita kuma tana can tana mummunan fata da alkaba'i. Yasa kullum 'ya'yanku ku riƙa masu addu'a neman tsari daga mahassada, masu kambun baka, masu kambun ido, magulmata, maƙiya. Ke ma ki riƙa ma kanki addu'a, ki riƙa karanta Fatiha ƙafa bakwai a ruwa, ki sha, ki bayan ki sha, ku shafa jikinku. Allah ya kare ku daga makaru da makircin matsiyata. Gano wannan da kyau ku? Kina nan baki damu da kowa ba, wasu matsiyata sun damu da ki. A ga kin fito hankalin ki kwance, ba a gana alamar rama ba, sai murjiya kike kamar ɓeran Masar. Da aji za ta kamar haɗe zuciya ta mutu. Akwai wacce ta ganin sa raman ɓeran Masar ne? Wal hazimatu wal inhizam min al adu, ko kuma a wajen fama kafirai su yi maku wawan kora. Mun gano wannan kyau ko? Wal husul tafriqa bain al aqarib, da kuma ga 'yan uwan juna, abokai, ƙawaye waɗanda suke zaman amana, suna gaba ba sa magana. Awwa, munafiki ya samu abun farin ciki ranar. Mun gano wannan da kyau ko? Irin wannan ya taɓa faruwa da mu, wallahi jama'a, abun takaici. Shekaran da aka yi mana makirci, 'yan sanda suka kama ni. Zuwa aka gaya min cewa ai ga suwa na can sun kira fati, an siyo Maltina, ana sha, ana haɗa kwalba irin na turawa karas. Irin an kama shi, alhamdulillah mun huta, za ana ta jin daɗi. Wallahi ana cikin fati kawai sai aka ce innal hamdalillah. Wasu ka ce kaset ne, wasu ka ce bari mu je. Wundan nan ake zuwa ana leƙuwa, wai shi ne? Sun ce ni ne.
Gano wannan da kyau. Na dawo da ba ta gano wannan da kyau. Wallahi lazim musulmi ba murna ake wai an kama ma an tsare mu, daga nan sai mutuwa. Aka je aka rasa abin da muka yi, abin da za a kala mana ma aka nema aka rasa. Musulmi ne ke murna bayan kama ka shi kenan ka tafi ba wani labari. Ko mutuwa muka yi murnar mutuwa, murnar banza ya. In muka mutu kuma mutuwa ya zama gobaran titi irin na Malam Albani da Jafar fa, sun mutu kamar suna nan. Yanda ake sauraron suke da masoya suna da shi sanda suke raye. Shi ne abin da muke faɗi kullum. Allah shi kyauta. Wal qatl wan nahb wal gara. Duk lokacin da aka kashi, aka ƙwace ko aka kai muku farmaki. Akwai sanda muka je wa'azi fa a ja garin Dabai, muna hanya sai yan fashi suka tare mu da daddare, wa'azin dare ne, suka ƙwace mana kuɗi, suka ƙwace mana wayoyi, rediyon da ake rikodin karatun ma da ƙasar ɗin suka ƙwace. Kun fahimci wannan da kyau ko? Suka ƙwace, suka daddaki wasu a cikin mu. Mun gane? Zuwa suka yi suka tara hanya, mun shawo kwana. Daidai kika baro huƙe kafin ƙaruso Basawa, wata kwana nan a nan gangaren suka sa aka gitta ici. Abokina ke tuka mota, pro yana fitowa su ƙwace mashi wayan sabo irin blue screen ɗin nan, Samsung. Duk kuma ranar ikon Allah za mu fita, na fito masallaci, waya na na gida, ina son zan je ɗauko, ya ce kana takawa ka tafi zan ja mota ka biyo mu daga baya. Allah kawai sai na bar wayan sai na tafi, ban da ko kobo, ba waya. Muna zuwa mutum biyu, uku, huɗu sun fito don ƙwace waya, sun ce ranka ya daɗe, ka bari zan caje maka su, ai duka yara na ne. Ya ce wallahi in ka caje su ka bar kuɗi muka zo muka bincika, wallahi sai mun harbe ka. Ya ce ba matsala. Na caje mutum, na je in kuɗin shi in kaɗan ne sai in bar mashi. Na je waje na je na da kuɗi sai in ɗan ɗauko kwaɗe kwaɓe sai in sa. Muka gama suka ce ku je can ku kwanta. Har mun kwakwanta, su da kansu suka ce wajen nan da kaya, ku tashi mana. Bari ku ji wani irin ni'ima da Allah ya mana. Wallahi muna kwance a wurin, ɗaliban da muke tare da shi Allah ya sanya masu nutsuwa, ko sai suka ci gaba da hira har da shiwa. Shine abin ya ɓata ma ɓarayin rai, suka ciro bel na soja suka fara dukansu. Ana fara dukan, ashe sun so su tara wata mota ce irin rokan nan. Kawai daga nesa ya kunno fitilu, kawai sai ya hango motar ma tsakiyar titi, ya fara irin caccakan nan da horn. Wallahi Allah ya kiyaye, kauce wa motar mu kawai taka icen kawai gaba abin shi. Minti 5 sai ga 'yan banga daga garin Basawa a babura da motoci. Allah kafin su ƙara so ɓarayin nan ko sama ko ƙasa sun bi labi sun gudu. Har mutanen da suka ƙaro so duk muna ƙasa mun kasa tashi. Ta yi jama'a, mun daɗe muna gwagwarmaya ba, mun daɗe muna aiki Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Muka dawo gida aka ba da labari, maƙiya ana ta murna, ai da sun harba matsiyaciyar. Mun gano wannan da kyau ko? Eh, wallahi da an harbe shi mun huta. Ta yaya Allah zai ce a harbe ni a wancan lokacin? Su Sade da su Faru su Zunnure na su Hanan suna hanya, ai sai sun zo wallahi. Mun gano wannan da kyau ko? Sai sun zo. Yanzu ma Allahumma a'a, muna nan muna aikin Allah. Murna fa Wallahi murna har zuwa ake ana sa a tabbatar da wai ni an dake ni cikin waɗanda aka daka. Na ce ai su waɗannan da aka daka su ne manyan mujahidai na farko 'yan kundin bala. Ai mu da rakiyarsu muka yi. Murna fa shi ne abin da ake faɗa. Bayyana ta'ala annahum yahzanuna, Allah ya bayyana cewa cikin baƙin ciki da ɓacin rai suke, wa yahtammuna bi husul nau'in min anwa'il hasana lil muslimin. Duk wani abun arzikin ya samu musulmi, wallahi ba sa so. Mun gano wannan da kyau. Wa yafrahuna bi husul nau'in min anwa'is sayyi'a. In wani mummunan abu ya faru kuma an dinga murna kenan, an dinga murna, an dinga jin daɗi. Mun fahimci wannan murna, ana jin daɗi. Ɗaura aure muka je Kauru, motar mu na da'awa akan hanya kawai sai ta kama da wuta, ka tuna? Kafin mu dawo makiya suna ta murna, Allah sa ta ƙona, aka ce an sauri an kashe, har ma an jawo ta an kai ta nan da nan an gyara. Murna fa wai sharri ya same. Ina buga muku wannan misalin ne, wata ma aka ce ta ba da labarin abin da aka yi mata yana da yawa. To kake damu, gishirin tafiya ne, alheri ne wannan. Ke wannan cewa ke mumina ce, har da ake miki wannan. Za mu gan ku a ranar ne da ke da ɗan lelan naki an ɗauke ki ke ba kowa ba ko za mu gan ku a ranar ne. Ran da aka gan ku a ranar an dinga zuwa ana maki gwalo kenan. Kake damu, za ku koma yadda kuke kuɗin ki, ba wani abu. Wa yashmilu zalika alhasanat ash-shar'iyya. Sannan har ila yau idan wani abu mai kyau na shari'a ta same ki, an dinga baƙin ciki kenan. Kas salati, a ce Allah ya maki baiwa ɗanki shi ke limancin tahajjudi, duk musulmi suna bin shi, ana nan sai mara ta kama shi ranar da mai iya fitowa, an dinga murna ke, Allah ya sa maƙogwaron ya fashi, kowa ya huta. Kun gano nan da kyau? Murna. Wazzakati, ko kuma Allah ya maɗanki ko ke baiwa kuna raba zakka, an dinga kaza ke. Kun gano wannan? Yanzu ba hajjiya ne duk kullum ana ta activist ɗin addini ba. Ran da aka ce ba ta da lafiya wasu daɗi suke yi, da mutu ma a huta. Ita kenan kullum take goyon bayan su mai shagon nan suna ƙara ƙarfi. Ba ku ne yan gaba gaba ba, duk sai kun mutu an huta. Jin daɗi ake wani abu mummuna ya same ku fa, ballan tana ƙirƙiro wani abu da za a ɓata muku suna a gaba a gan ku wajen ahaba malam murna ake yi, murna ana jin daɗi. Ba ki da lafiya kin kwanta asibiti, alhamdulillah ya adadin su sun rabu, ji daɗi, ji daɗi. Alheri na samun ku kuma an shiga matsala. Sai ki gode ma Allah da Allah bai sa ki cikin waɗannan miyagun ba. Wa yashmulu hasanatu dunyawiyya kalmal wal waladi. Haka kin samu haihuwa ko wani abu mai kama da wannan, sai ta jin daɗi, sai jin haushi, ɗan ya mutu a ta jin daɗi. Yar banza tana ta haihuwa ‘ya'ya maza, ya mutu ma a mahasada kenan. Yasa Allah ce in tamsaskum hasanatan tasu'uhu, in abu mai kyau ya same ku ya ɓata musu rai. Wa in tusibkum sayyi'a, in mummuna ya same ku fa ya farahu biya, sun dinga murna. Haka za sifatul husud, wannan shine siffofin mai hasada. Ya tasa'adu anini qalbuhu inda shuhudul husna, in yi ga abu mai kyau wallahi zuciyar shi kamar ta fashi. Wala yasurru qalbuhu ghayra hululil balwa. Mun gano wannan? Bai samun farin ciki in ba bala'i ya same ku ba, ko ciwo, ko jikinku ya rauni, ko wata ni'ima ta lalace. Shi sa wani mai fasaha ya ce kullum adawa ta qadatar ja'i ma ta taho illa adawata man adaka min hasadi. Kowace adawa ana sa ran watan wata ta ƙare, sai fa adawan wanda ke kinka saboda hasada ba ta taba ƙarewa ba wannan. Saboda ko wanka kai ka shafa mai jikinka ya kyalli sai ya ce kai, amma dai a ce ya zo wucewa kaya ta farke hannu matsiyaci, haushi yake ji. Wa inna Allah ta'ala ajjala al-uqubata al-hasib. To shi ne hasada tun a nan duniya Allah yake mai uquba, ba sai ya je lahira ba. Wa zalika, kun san uqubar da ake mai hasada? Huzun qalbuhu, Baƙin cikin da yake shiga bi salamatul mahsud, in ya ga wanda yake mahasada yana cikin walwala, ya kuɓuta daga sharrin da yake mai fata. Fa ni'matu lil mahsudi naqdun wal wahsha lil hasid naqdun. Kun gano wannan? Kai da yake mahasada, in ni'ima ta samu kai ta jin daɗi, shi kuma mahasadin kai ta jin haushi. Wannan kuncin zuciyan to kurkuku ne Allah ya sa zuciyar shi take zaɓarɓaka kafin na lahira. Yasa ana maki hasada karki da ki ci addu'a Allah ya raba ki da makircin su. Wallahi alheri. Hasada ga mai rabo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.